Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sanin karkanci daga wajen samun shirin. Nafisa Abdullahi ta dawo fim don taimakon Zango. Mr. Auta ya mayar da martani ga Abdullahi Alhikima. Jarumar Kaniya a Nafisa Abdullahi ta ƙara dawo harkar fim, inda aka hange ta da Ade Zango tare da wasu jaruman Kano. Ana ɗaukar sabon shiri, duk da kasancewa a san takamaiman sunan fim ɗin ba. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya jarumar ta dakatar da harkar fim, kasancewar harkar za ta yi dakatar da kasuwancinta. Ko da a shirin Labari Na an canza Nafisa Abdullahi da Fati Washa da suke taka muhimmiyar rawa a matsayin Sumayya. Sai kwatsam kuma aka hangi jarumar ta dawo harkar fim, duk da mutane na tunanin ta dawo ne don masoyinta Ade Zango, kasarkewa abin da ya faru da shi a kwanan nan, don haka yana buƙatar taimakonta, kuma ta dawo don taimaka masa.
An ce in tambaye ki.
Mene? Mene?
Wannan murmushin da yake nesa suke gani kamar wallahi har yanzu soyayya miki.
To kuka zan yi?
Dole fuska ki ja aji. Yawwa, haka ba.
Inda muke musu addu'ar Allah ba su sa'a tare da danƙon ƙauna a tsakaninsu. A nan kuma a ci gaba da dambaro da ke tsakanin Ade Zango da Rarara bisa zargin da yake yi wa Rarara da cinye masa kuɗi. Kuma wani mai sai da maganin gargajiya da Zango suka tallata shi arewa, Abdullahi Alhikima, ya yi tsokacin magana kamar yadda muka kawo muku bidiyon, inda ya ce sun yi wa Zango uzuri ne. Don haka shi ma Musa Auta ya mayar musu da martanin magana.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da safiya. A gurguje, suna na Mr. Auta wanda aka fi sani da muryar nakasassu. Allah masoya yan uwa da abokan arziki a gabarce mu. Duk da dai mun ce mun ɗan yi shiru ba za mu sake magana ba. Sai dai yin shiru a yayin da ya kamata ka kare wanda ya kamata ka kare, hakan kan iya sawa shi kuma ya fito ya kare kansa. Wanda mun yi iya ƙoƙarinmu wajen faranta wa mai gidanmu Oga Adam A. Zango, tare da ɗaukan mana alƙawarin insha Allah ba zai sake fitowa ya sake maganganu akan wani abu ba. Sai dai da safen nan na ci karo da wani postin wanda gaskiya dole in yi magana, wato wanda Alhikima ya yi. Akwai mutane da yawa da ba san Alhikima ba, amma dai a gurguje, in brief, duk da dai tallan shi za mu yi, babu komai. A gurguje dai wani mutum ne mai tallan maganin basir kawai, in fact shine Alhikima. So mun ga bayanin ka cewa kun yi wa Adam A. Zango uzuri saboda duk kalaman da yake baya cikin hayyacinsa. So Alhikima, yana so in gaya maka cewa dama babu yanda za a yi barewa ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe. In dai uban gidanka wanda aka yi magana a kansa ɗan halak ne, to dole ka zama ɗan halak. Idan kuma maha'inci ne kamar yadda ya zo a yanda mai gidan ya faɗa, to dole kai ma fa ka zama maha'inci kuma marasan gaskiya. Wannan shine in fact. Sannan zan barka da wata tambaya guda ɗaya wacce ya kamata ka zauna ka amsa wa kanka. Tsakanin kaska raɓu mai jini da kuma muminin da ya ƙi bari a cije sa sau biyu a rami ɗaya, sai ka tsaya ka tantance ka auna waye yake cikin hayyacinsa kuma waye baya cikin hayyacinsa. A bayyane yake cewa ba a cikin hayyacinka kake ba da kai wannan magana, saboda babu yanda za a yi don ka raɓu mai jini yau ka yi tunanin ba za ka raɓu wancan ba gobe. Ka raɓe shi jiya kuma har gobe kana da burin ka raɓe sa. So don Allah mu riƙe girman mu. Mu ba komai muke son mu shiga ba, komai muke son mu yi magana ba, amma don Allah mu riƙe girman mu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.